Hajiya, zo ki gani, ga ta nan na kawo ta.
Da Allah ka ɗauke ta ka fita da ita.
Hajiya, babu abin da za ta yi, ki zo ki gani.
Ba su na ganta ba, da Allah ɗauke ta ka fita da ita, ba na so.
Hajiya, wai zuwa ne na nuna miki magen dan ki ga cewa fa ba abin da za ta yi. Wai
Ka fita da magen nan, ba na son ganin ta, kai haƙuri ka fita da ita.
To, amma ba ta komai, Hajiya. Bari dai mu.
Wallahi Zara, da gaske nake miki. Wannan mutum biyun da na ce miki na gani a lambu, da ɗaya da dattijo, ɗaya kuma ya sa coat a jikin shi.
Are you sure akan abin da kike faɗa?
Zara, ni fa nake gaya miki, su na gani. Bar ma a miki hoto yanzu in tura miki.
Okay. Shati. Ai, wannan mai mineral zalla ne ai.
To ai kuwa idan haka ne Zara, ina ƙofar gidan Ɗahi Zalla. Ranar da kika ce min kin ga Ɗahira a ofis, to tabbas da gaske shi ɗin ne.
Kenan Ɗahiru tabbas shi ne na gani a lokacin da na je board meeting ɗin nan.
Da Allah tambaya nake.
Allah sa mun sani.
Da Allah a cikin garin na akwai wani mutum wai shi Zailani. Ban sani ba ko kun san shi?
Ko dai Malam Zailani yake nufi ko Alhaji Zailani yake nufi na kan tudu?
Lalle kam sai dai shi ɗin, tunda shi ne yakan ɗaure ta shiga cikin gari ba.
To matambayi baya bata ai. Ko za a cikin gudana za a samu wanda zai dan raka ni mu gani ko shi din nake da wanda nake nema ne.
Ina wuni, kawo? Yanzu Kola ta ce min ka shigo falo lokacin ina kicin.
Saƙon da kika aiko mu ya zo gare ni. Sai dai kuma saƙon ya yi jinkiri. Domin ina jin wanda kika bai wa saƙon ya zo da shi, ina jin saƙon ya yi mishi nauyi.
Ka yi haƙuri kawo, ba wai na ga gazawanka ba ne game da aikin da kake yi. Kawai dai ina son kamfani ne ya dawo hannuna, ganin yadda shekaru ya ja maka, kai ma ya kamata ka huta.
Ni na furta miki cewa na gaji?
A'a.
To ban faɗa miki haka ba, kuma ban nuna miki a aikace ba. Na mene? Zara, bari in miki gargaɗi. Kar ki zamanto kiyashi mai jawo abin da ya fi ƙarfin shi.
Zo ki zauna ki sha kofi kafin ki duk wata tambayar da zaki.
Okay. Ina Ɗahirin yake? Ko dai Samir ɗin baya nan ne ya fita?
Eh, ya je unguwa, Daddy ya aike shi. A hanyar ki ba ku haɗu da shi ba?
Kamar a 'yan watannin nan bai cika zama a Kaduna ba ko?
Gaskiya dai bai cika zama a Kaduna ba, saboda yana yawan zuwa Kano kwanan nan. Idan kin gan shi a Kaduna, bai fi briefly ba, kuma sau ɗaya a sati.
From the reigning director, Dan Hausa.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu wa magfiratuhu. Wato kamar kullum, kamar kowane lokaci, ina yi mana barka da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan ni'imtacce kuma amshakin dandali wanda muka yi wa lakabi da Kaɗan Daga Cikin Wata Shida.
Wata Shida.
Kaɗan Daga Cikin Wata Shida. Daga gefe na, kamar kullum, kamar kowane lokaci, babanmu ne Baba Hayatu, ko kuma in ce Hayatuddin Yakubu, shugaban gungun kamfanonuwan Alhayat International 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 Goron Dutse. Kuma kamfanin nan dai da su ne suka daki ƙirji suka kawo muku wannan ƙasaitaccen shiri na Wata Shida ba tare da kwandala kowa ba. Gashi nan a zaune, wato domin kawai ya burge ku, ya nishaɗantar da ku, ku samu abubuwan da kuke buƙata. Kuma ni ne naku kowane lokaci, Kamil Ibrahim Fagi, wanda kuka fi sani da Darakta Ɗan Hausa. Zan yi muku jan ragama kamar yadda nake jan ragamar shirin Wata Shida a daidai wannan lokaci. Baba, barkanmu da zuwa wannan sati.
Ah, director, barka da yamma, barka dai.
Wallahi to
Ina ga al'umma, dukkan ku mune muku barka dai.
Masha Allah.
Dukkan ku al'umma mune muku barka dai.
Sun kalli wato ainihin episode na 11.
Na 11.
Sun ga yadda abubuwa gaba ɗaya suka canja.
Na'am.
Wato kai baba, kaga saƙonni kuwa?
Ai ni saƙonni da ni fa na daɗe fa, ni fa ban gama fa episode fa da aka ringa zabgamar saƙonni fa irin wannan ba.
To Saboda ai Adal ne yanzu kaga Adam A Zango ya shigo da wani zafin sa. Sun ga yadda aka mai sharri a wajen wankin mota, aka sace kuɗi, aka tafi aka kai shi police station. Sun ga kuma yadda ɗa yake ƙara dagewa wajen cika burin mahaifiyarsa.
Cika burin Mahaifiyarsa.
Yana ɗaure fa asal, amma yana tunanin baban nan nasa.
Mahaifiyarsa. Wato jama'a, wannan fa wata 6 yasa fa nake ƙara gaya muku. Ni ina faɗa har producers da suke shirya fina-finan Hausa. Ya kamata fa ku kalli wannan Adam A Zango ɗin, ku kalli wannan Sarki Ali Nuhu. Duk wani ba shi da su a fim ɗinsa, to fa lami ne fa na gano. Kawai ku ƙaro su a cikin fina-finan ku. Isa na dage akan wannan abin ɗin har sai da muka kawo Adam A Zango da Sarki Ali Nuhu. Saboda wannan comment ɗin, saboda comment ɗin ne ya tsorata ni ba. Na ga tarin comment iri iri, ina gaya ma, amma fa duk magana ake akan wa'annan mutanen. To wa'annan mutanen fa na gano yan albarka ne. Kuma zan ci gaba da shirya fina-finai da ya shafi irin wa'annan mutanen, sai dai in ku ne kuka ce ba ku buƙatar su.
Masha Allahu, kun kalli kaɗan daga cikin episode na 12. Allah sarki, rayuwa, bankwana ya zo.
Ya zo.
Bankwana ta zo. Bankwana ya zo. Lokacin bankwana ya yi, wata 6 ya zo episode na 12, a lokacin bankwana ya yi. Wato kun kalli kaɗan daga cikin Kaɗan daga ciki suka kalla.
A ya na sha biyu sun kalli na 12 ne?
Kaɗan daga cikin episode 12 yanzu suka kalla. A farkon wannan abin. Ai shi za su kalla yanzu, sannan sai mu shigo nan. Kuma sun ga abubuwa yadda za su rikice. Sun gama cewa me kan ta faru, yanzu an gano waye Ɗahiru.
An gano.
To waɗanda suke ta magana cewa an gano waye Ɗahira, an gano waye Ɗahira, to an gano.
An gano. Yanzu kuma sai me?
Ku biyo mu ranar Laraba kuma ku ga turka-turkar da Ai an gano waye Ɗahiru.
Da za ta karu. An gano.
To yanzu Zaran ta gano waye Ɗahirin, ba so kuke ta gano waye ya fita kuɗi ba, ta gano. So kuke ta gano shine ɗan gidan Alhaji Zalla, ta gano.
Ta gano.
So kuke ta gano shine suke da kamfanin Zalla Minerals, ta gano.
Ta gano. Duk ta gano.
So kuke yi ta gano cewa ba ita take rena mai wayo ba, shine ya rena mata wayo, ta gano. So kuke ta gano cewa da yasa kayan talakawan na yake yin garuwa, ta gano. To duk ta gano.
Duk ta gano.
Ku biyo mu kuma a episode na ranar Laraba.
Za ku kuma ci gaba da abu, kan ku ɗauka cewa fa ya tsaya kenan.
Eh, ranar Laraba ƙarfe 8 ku taho ku yi gangami ku shigo Muryar Hausa TV. Eh, babbar tashar mu ba akan YouTube.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Ku kalla ko kuma ku je ku yi dako a gaban talabijin.
Kwarai kuwa.
A Algaita ƙarfe 9 ne.
Eh, ƙarfe nawa?
Ƙarfe 9 ku yi dako a gaban talabijin ku kalli daɗi.
To. Eh, amin.
Kai jama'a.
Algaita ko?
Algaita TV ne.
Algaita TV.
Kace shakallo.
Shakallo.
To shakallo.
Yawa.
Ma da nan gurin. Ba tare da ɓata lokaci ba, kan mu cika ku da surutu.
Da Allah karanto mana saƙonnin mutane mana ji ko?
Za mu fara da saƙonmu na farko a yau ɗin nan. Saƙonmu na farko ya fito ne daga hannun Comment ɗinmu na farko ya fito ne daga Ramatu Au Drums. Ta ce da fatan season 3 na nan tafe da zaran an gama season 2. Halima Aliyu ta ce har da su karki taka min kafa Ɗahir an samu dama. Masaud Stamina ya ce an tashi kaina wallahi. Idris Sadiq ya ce assalamu alaikum director Dan Hausa, dan Allah zan yi wata tambaya, dan Allah a bani amsa. Wato tambaya ta ita ce, shi Ɗahir wai yarjejeniyarsu ta wata 6 bata ƙare bane koko? Mai tambaya Abubakar daga nan Algeria, fatan alheri, Allah ya ƙara basira. To Malam Idris, kaɗan biyo mu kaɗan zaka gani yarjejeniyar ta ƙare ko bata ƙare ba. Maryam Adam ya ce masha Allah, thank you, wow. Daga nan sai Isufu Ibrahim ya ce masha Allah, Allah ya ƙara basira da ɗaukaka, muna jin daɗi gaskiya sosai, Allah ya biya. Shamsu Tukur ya ce muna jin daɗin wannan shirin naku, amma ƙorafi guda ɗaya shine yawan tallace-tallace. Murtala Ali ya ce masha Allah, Allah ya ƙara ma annabi daraja, na ji daɗin randin da Ɗahir, shirin ku yana burge ni, musamman kaɗan daga cikin wata 6, kuma ku karanta comment ɗinmu. Dan Allah ku daina sharin na kaɗan daga wata 6. Murtala Ali, Murtala Lali ne ko menene Murtala? To Murtala, gashi dai comment ɗinka an karanta. Kamil Sabro ya ce gaskiya ne a Adam A Zango a cikin wata 6. Halima Ali ta ce to wallahi mu kiyaye Allah. Awaisu Muddaha, Awaisu Muddaha ya ce gaskiya wannan ya fi kowane na sati kyau. Fatima Muhammad Sani ta ce wannan shiri da kuke kallo datar kuce ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Hafsat Yahaya Abubakar ta ce Allah ya sa Adam A Zango shine Kamsusi. Malama Hafsat, ai Kamsusi kin ganshi, sai dai in ba kya son wancan Kamsusin, wannan ke so ya zama Kamsusin, kuma a hakan ma dole ki haƙuri saboda an riga an nuna. Daga nan Ahmad Sanusi 5072 ya ce masha Allah, watching from Lagos, Allah ya ƙara basira. Muhammad Idris ya ce ina yin wannan shirin. Ishaku Ishaq Atiku ya ce gaskiya muna godiya, Allah ya ƙara basira. Ishaq naku daga Algeria. Gaddafi Musa ya ce gaskiya Dan Hausa muna jin daɗin kallon wannan fim, muna godiya sosai. Mira T5T ta ce ɗayar duniya ne, watching from America. One love. Kair 19 ta ce wallahi Adamu ba ta da kirki. Safwan 177 ya ce ayi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Muhammad Musa ya ce soyayya da ake a cikin wannan fim ɗin ana ƙara wa Ana ƙarawa zan iya mutuwa, a dinga ragewa. To muna godiya. Muhammad Zalo ya ce gaskiya na kowa yana da son kuɗi. Ni ina da tambaya, shi Ɗahir bayi da aboki sai yaronsa Babawo? Ina yi muku fatan alkhairi. To barkanmu da dawowa. Baba, ka ji saƙonni fa.
Na ji saƙonni.
Ka ji saƙonni. Wani ya ce shi ƙurin kus ma an tashi.
An tashi.
Wani wai ƙurin kus.
Eh, wai ai akwai abubuwan da ya gani ne.
An tashi. Kaga yanzu bai san season 5 ɗinka ba, tunaninka akan season.
To yanzu ni ka san me nake so da kai? Ai bai sani ba.
Da ya san me ka shirya a season 5.
Bai san Kaga bai shigo season 3 ɗin ba. Bai ga me muka shirya Bai ga 4 ba.
Bai ga 4 ba. Kai, ai 5 Jama'a kun san bai shirya
Bai ga me na shirya ba. Bai ga 5 ba. Bai ga me na shirya ba. La ilaha illallah.
Yanzu kai da kake cewa ƙurin kus da kaga, to ina ji sai dai ka faɗi kawai kai fara birgima kenan.
Ai wata shida, kamar yadda jama'a da yawa, na ji saƙonni daga gurare da yawa, na ji kiran waya ta gurare da yawa, na ji a guraren mutane, irin manyan mutane wani da muka faro harkar fina-finai sama da shekara 30 baya zuwa yanzu, akwai fina-finai da aka rinka yi da suka rinka shiga ran 'ya'yan Hausawa, Hausawa na kowace ƙasa da ƙasanmu Najeriya da duk ina wani Bahaushe yake a duniya, suna kallon irin wannan fina-finan suna jin daɗi, kuma suna kallon wannan fina-finan suna wakiltar su ne a matsayin su na 'ya'yan Hausawa. Daga baya sai suka ce su fa sun daina kallo saboda fina-finan da ake yi ba su kama da abin da yake wakiltar Bahaushe ba, ko bai kama da abin da yake wakiltar yankin ƙasar Hausa ba. Don haka zuwan wata shida sai ya sa jama'a da yawa suka dawo kallon fim ɗin Hausa, saboda shi fim ɗin wata shida fim ne wanda ya ɗauki duk wani gabara na abin da ya shafi al'ada ta Bahaushe. Idan kuka kalle ni, kuka kalli daraktan ku da sauran jama'a da muke aiki da su, kuna kallon fim ɗin wata shida kun san fim ɗin Bahaushe ne, saboda cikakkun Hausa ne zalla suka zo suna yin fim ɗin wata shida. Don haka fim ɗin wata shida yana wakiltar Bahaushe a ko ina yake, yana wakiltar Bahaushe ta kowane ɓangare. Fim ɗin wata shida daidai da ku ne, fim ɗin wata shida naku ne, fim ɗin wata shida fim ne wanda bai kamata a ce ku tsaya da kallonsa ba, ku ci gaba da kallonsa. Mun gaya muku ba za mu tsaya ba, kuma ba za mu yi shiru akan wata shida ba, za mu yi ta yi, za mu yi ta yinsa har sai lokacin da ku 'yan kallon mu kuka ce kai, wannan fim ɗin wata shida ya kamata ya tsaya haka. Mu kuma daga wannan lokaci za mu tsaya da wata shida, kuma za mu kawo muku abin da ya fi wata shida. Kuma yanzu ma ba na so in muku alkawari, amma dai ku jira mu, akwai wani abu da zai faru.
Eh, akwai wani abu da zai faru kamar yadda shi wancan ya ce an tashi dan bai san season 5 ɗin So abin da yake faruwa, jama'a ku zage dantse, ku zauna kuma ku wato ɗaura aniyar ci gaba da kallon duk wasu shirye-shirye da za su bullo daga Muryar Hausa TV, babbar tashar mu ba.
Akwai, ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa. Bai sani ba. TV, Ƙwarai kuwa.
Babbar tashar mu wadda tana nan da kusan mutum 800,000 loyal fans, loyal audience wanda suke kallon mu a ko ina a faɗin duniya.
Ƙwarai kuwa.
Na ji sakonnin ku mutanen Switzerland, mun ji sakonnin ku mutanen Ingila, kuma mutanen mu na Saudiya, dama ku sakonnin ku koyaushe suna nan suna zuwa mana. Sannan kuma ƙurin kus 'yan Libya.
Libya.
'Yan Libya muna godiya sosai.
Libya. Libya da Niger.
Kallon mu da ake yi, da kallon mu da ake yi ba dare ba rana, da duk abubuwan da ake yi. Hausawan mu na Libya muna godiya, mutanen Libya muna godiya, Niger kamar yadda Baba ya faɗa, Kamaru, Chadi, Gini Bisau, duka waɗannan wato ƙasashen muna godiya kuma muna ganin da abubuwan da suke.
Wai abun mamaki ma kaga ina suke ta kankan kan da Najeriya.
Na gani, na gani.
Yan kallon fa kankan kan fa da 'yan Najeriya fa.
Musamman Libya, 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 Libya muna godiya fa. Libya muna godiya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Al'ummar Libya, al'ummar Saudi Arabia da sauran waɗannan ƙasashe da muka lissafa, a ci gaba da karanta da kallon mu. Wato mutanen Turkiya kuma sakonnin mu sun zo, sakonnin ku sun zo, kuma mun samu, muna godiya. Ku namu ne, mu naku ne. Za mu ci gaba da yin wata shida daidai da ku.
Ƙwarai kuwa. Insha Allah.
Za mu ci gaba da wakiltar Malam Bahaushe da kuma kawo muku abubuwan da suka daidai da hankali da lissafi da addini da al'ada, insha Allah.
Ƙwarai kuwa, Insha Allah.
Wato kamar kullum ina ƙara jinjina wa babanmu koyaushe, wanda shine yake ƙara ɗora mu akan hanya, yake ƙara da mu daidai, sannan kuma ya cika mana aljihunmu da kuɗaɗe. Eh, kuɗaɗe yake ba mu masu nauyi. Ni ɗin da kuka gani ɗan shawalwali, shi yake shagwaba ni wajen danƙara min maƙudan kuɗaɗe a cikin aljihuna, nake jina da nauyi nauyi, kuma ni kuma nake ƙara zage dantse wajen kawo muku wato Na
Kafa 'yan mata su biyo ka. Kafa 'yan mata su biyo ka ce sai sun aure ka.
To, ai na auru, na auru.
Au ka auru? To ai kaji kuma matsoraci ne.
Eh, na auru. Ni mijin Halima.
Jama'a kun ji, matsoraci ne.
Eh, mijin Halima.
'Yan mata ku yi haƙuri, matsoraci ne.
Kuma baban Amina. To na auri dai, for now dai na auri. To baba, wato zan ƙara koma in karanto comment ɗin masu kallon mu.
Ya kamata. Ya kamata.
Wato comment na gaba ya fito ne daga hannun Jibril Muhammad Ibrahim, ya ce Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mubarak ya ce Allah ya sa mi ƙarshe mai amfani. Abubakar Yushau ya ce sau dubu ɗin za a yi maganar Laila sai na wuce wajen. Wallahi na tsani jin maganarsa shi da. O Kamsusi, yaushe ka tafasa da zaka ƙone? Gurin nan ya bada citta wallahi.
Nasir ce gaskiya ina jin daɗin ganin Ɗahir da kuma Hajiya tare, suna burge ni sosai. That is very good so much. Garba Muhammad ya ce salam, yanzu ma aka fara, ga sarki ga Adam Zango. Kai, Allah ya ƙara wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daraja. Muhammad Sani Muhammad Sani ya ce masha Allah, gaskiya muna jin daɗin wannan fim, gaskiya muna goyon bayan haka. Aisha Abdullahi Aisha Ayuba ta ce ni dai ban ji daɗin yadda aka sa Ali Nuhu a matsayin talaka da shi da Adam Zango, ya kamata a bashi aiki mai ƙarfi don su fita daga cikin talauci. Hadiza Ali ta ce Allah sarki Adam, wallahi tausayi yake bani. Sadiya Abdullahi ta ce gaskiya ina son series ɗin nan sosai. Please where Samir is, in ji Panda Junior ya ce please where Samir is talking with Aziza, there are errors in the translation. Please take notes of all those small small mistakes. Austina Kwani ya ce to alhamdulillah, kamar kullum dai Wata Shida yana ƙara zafi, kuna yi muna jin daɗi. Allah ya ƙara muku basifa. Austina kowa daga nan Murtaniya. Abdul SKTV ya ce dan Allah ku cire mana wajen ta'addanci nan. To an cire wajen ta'addanci, an ba wajen. Ka dai baka kalla ba kenan. Hauwa Adamu Alƙali ta ce wallahi Zango ya sa ni kuka, wa iyo Allah na. Bashar CCC ya ce kar a manta da yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallama. Al-Amin ya ce ganin Zango ya ƙara min jin daɗin kallon fim ɗin nan. Adamu Ya'u ya ce dan Hausa, nawa ka biya Adam A Zango da Sarki Ali? To kana so in biya, in gaya ma nawa na biya su? Ka taho Instagram ka yi min tambayar, zan yi bidiyo in faɗa ma, kakka damu. Umar Sani ya ce gaskiya ya kamata Ɗahiru ya faɗa ma Zara yana santa. Bashir Kabe ya ce salam salam, a gaskiya wannan fim mai suna Wata Shida ya fi kowane Hausa fim ƙayatarwa ga ilmantarwa, daga Bashir Hamza Kabo. Ahmadu Ganja ya ce me too is my favorite series. Salim Tijjani ya ce dan Hausa ga na zo kallo. Abubakar Yusuf Dinawa ya ce alhamdulillah dan Hausa. Muhammad Sani Faruk ya ce dan Adam Zango da Dan Adam A Zango da Ali Nuhu muke nan. Sagir Lawan ya ce gaskiya ban ji daɗi ba wai mai gida A Sal. Kabir Babangida ya ce thank you Mr. Lada Goma, you deliver us well. Musa Muhammad ya ce Allah ya ƙara basira. Petoni Yora Muhammad ya ce first director na Najeriya kaf, ina ba da dubun gaisuwa da fatan alkhairi, Allah ya ƙara annabi daraja. To ina godiya sosai. Idris Shabib Muhammad ya ce Alasan Kwalli da Adama jarabar duniya. Badamasi ɗan ƙaura ya ce wai shi Ɗahir ba zai gaya mata ba ne?
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Renonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Renonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi, ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Renonet, Renonet.
Ranonet sun kware ne.
Renonet, Renonet.
Babban kai kai baban su ne.
Renonet, Renonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Renonet, Renonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Ga wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
To, kaka ƙara kaka. Baba, kaga Wala na gaya ma baba.
Wai yanzu haka mutane suke dama. Gaskiya ni dai wallahi babu abin da zan ce muku sai godiya.
Sai godiya wallahi.
Wannan addu'o'i da wannan abubuwa da yadda muke jin wannan saƙonni naku, wannan sakonnin naku suna ƙara mana ƙarfin gwiwa, wallahi sai godiya da wallahi sai godiya.
Sai godiya wallahi. To abin da yake faruwa, a mutane da yawa suna jin takaicin abin da ake yi wa Garba Danja. Baba, wato Garba Danja mutum ne wanda ya yi ta'addanci a ban ƙasa, ya yi rashin mutunci, ya shuka abubuwa da yawa. Amma yanzu na ga comment na mutane kuma goyon bayansa yake, saboda ya yi da na sani ne, ya yi da dama, har yanzu ake kallon su laifin ɗan ata, ko kuma dai kamar ya kamata in ɗan nuna muku kaɗan daga cikin ta'addancin da ya yi ne za ku fi gane wane ne ainihin Garba Danja.
Me To ka san su kullum ta Allah su al'umma. Al'umma abin da ake buƙata, za a ga mutane suna so duk irin sharrin da kake aikatawa. Duk sharrin da kake aikatawa, al'umma suna so su ga kato kana neman tuba ga Allah. Shi duk mutumin da yake neman tuba ga Allah, to ana samun rai da duk abin da yake yi, to Allah zai saka shi a cikin rahamarsa. Wannan abin ya sa ga mutane suka zo suka koma tausaya masa, saboda wannan ai ya nuna yayi nadama.
Ƙwarai kuwa.
Har wasu ya cici mai mutunci, amma ba da karen da kuma suka fara ganin me yayi. To sai kuma An yi ai sun fara gani, ai fara gani.
To ai sun gani din. Sun gani fa ya anshi jaririya. Ya anshi jaririya. Mahaifiyar jaririya ta haifi jaririya. Ya ɗauke ta, ya je ya bawa wani. Wanin nan ya tafi da ita, aka ce ya ma bar yankin gaba ɗaya, kar a ƙara ganin sa.
Gaba ɗaya.
Yanzu an ce mai ma ina wancan ɗin yake wanda ya ba jaririya, bai sani ba.
Bai sani ba.
To wani irin ta'addanci ne
To ai ni yanzu ne baka zaka ji. Ai ni yanzu Akwai
Wani fasadi kenan a ban ƙasa. Ya ɗauke jaririya har ya raba ta da Gaban iyayenta, ya je ya ba wani, an tafi da ita.
Da iyayenta. Bai sani ba za ta zama mutuniyar kirki ko mutuniyar banza. Bai sani ba.
Ina za ta je? Me zai faru?
La ilaha illallah.
Kai Garba Danja. To amma kuma Garba Danja kuma yanzu ga mutane kuma wai suna cewa wai ba daidai ba ne abin da ɗan da uwani suke masa.
Nadama Nadama.
Eh, wai abin da Zara ta masa ma
Ai uwan nan ce, uwan nan ce akwai baki.
Akwai baki.
Eh, akwai baki.
To su yanzu suke ya mutu. Saboda suna ganin cewa duniya za ta zama kilin idan babu irin su Garba Danja. To ku ci gaba da gaya mana a comment section. Shin wai da gaske ne ire-iren mutane irin su Garba Danja bayan sun tuba kamar yadda baba ya faɗa, mutuwarsu ita ce, ko kuma a'a a yafe musu, a anshe shi, a rungume su, a ci gaba da wannan? Baba, saƙonmu na gaba ya fito ne daga hannun baya sallama ne. Atiku Hafsatu ta ce Allah ya ƙara basira, duk wanda ya ji daɗin zuwan Zango cikin shirin nan ya min like. Sagir ya ce masha Allah, gaskiya ina jin matuƙar jin daɗin wannan ƙasaitaccen shirin na wata 6. Yaron yaro Malam Arawa ya ce abokai masoyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ku yi min likin darajar fiyayyen halitta masoyin ku annabin ƙarshen zamani sallallahu alaihi wasallama. Yusuf Aliyu Muhammad ya ce masha Allah, gaskiyar magana na ji daɗin wannan fim na wata 6 sosai da sosai. Abdulmajid Abubakar ya ce gaskiya Ɗahir kayi maganin mama na Zahara a yau da ka kawo mage. Abubakar Sadiq ya ce Shatu ta cika bincike da yawa. Liman Shigau ya ce Liman Abdullahi ya ce salam masha Allah. Muhammad Sale ya ce ni ne naku Mamman na Karamba, ina gaida baba mai kawo mana wannan fim ɗin. Shadrachi Manja Josiah ya ce watching from Lagos, Nigeria, my northern people, hello. Abdulmajid Abdulkadir ya ce gaskiya yau an tashi kaina, mama na Zara har da tsugunnawa. Prince Bello ya ce dan Allah mu kula da sallah akan lokaci. RBT tsohon soja ya ce gaskiya shirin nan yana mugun ba da citta. Oga Zango bawan Allah, sai dai kash Oga Zango na cewa ce shine a matsayin Ɗahiru. Watching from Algeria. Kai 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 kai. Kabir Musa ya ce ni dai burina na je Madina ziyarar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Maryam Nasir ya ce Ɗahir ya san mugunta wallahi. Sadiq Abu Sadiq ya ce gaskiya ni dai ban ji daɗin yadda na ga Zango da Sarki Ali Nuhu a wannan yanayin na talauci ba. So sad. Sha'ibu Sani ya ce assalam ɗan Hausa, barka da warhaka, muna jin daɗin fim ɗin nan. Barka da zuwa Oga Zango. Zarar da Ɗahiru suna burge ɗan Hausa, Allah ya ƙara basira. Salisu ɗan Umma ya ce to Allah ya kawo ni me yake tafiya a cikin Allah ya kawo ni me yake tafiya a cikin wannan shirin na wannan satin. Nehemiah Isa ya ce this is my best Hausa series. I follow this series right from season 1 episode 1 till now. I just wish I could one day meet Dahiru and Zara. I have a special message to them. To muna godiya sosai da sosai.
Muhammad Greme 6885 ya ce haka yayata take tsoron mage wallahi. Zubairu Muhammad ya ce ɗan Hausa ga sako da ni da mutane na mun ce dan Allah kar a je hutu saboda muna jin daɗin shi sosai. Allah shi ƙara basira. Mai magana Zubairu ɗan Kebbi. Uzairu Zefa ya ce nice one Dahiru. Yusuf Babangida ya ce gaskiya wannan fim ya yi darakta ɗan Hausa. A fim fa tana ƙara kyau to wallahi Allah ya ƙara basira. Allah ya ƙara mana kusanci da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ai mun gaisuwa wajen Shatu. Gaskiya ne Adam A Zango ka ƙara mana ƙwarin gwiwa a cikin fim ɗin nan, dole mu dage da bibiyar fim ɗin nan. Ina gaisuwa Shatu, ina yin ki aikin ki kuma yana kyau. Sai mun haɗu sati na gaba. Faruku Halidu ya ce wata shida is now shekara shida. Kai alhamdulillahi rabbil alamin. Wato baba Zara.
Na'am.
Yanzu ta tsaya akan diga-diganta.
Ai ta gano.
Domin duk wasu abubuwa da take tunanin tana da su na mallaki akan wane ne Ɗahiru, tana ganin ya fara ƙoƙarin sullube mata. Sannan kuma wato kawu Ɗanladi ya zo yana ƙoƙarin hura mata wuta akan cewa gadon ta ma da yake hannun na kowa ta ansa mana. Wai in ta ansa so what?
Eh mana. Eh mana. Ai ta kai matsayin babba tunda ta yi kai shekarun da za ta iya karɓa. Balagaggiya. Ai tana da matsayin kenan za ta iya abun nan ɗinta. Ko kuma tana iya zama ma manajan kamfani.
Wai amma shi baba wai shi kawu Ɗanladin nan babu hasara a cikin lamarin
A babu. Ai shi mutumin kirki har kullum ta Allah idan ya zo zai magana, ko da wani yana jin hasada ce, ai ba hasada ba ce. Ai shi gaskiya yake faɗa. Ka gane ai. Ai kamar yanzu abin da muke nemo kam a cikin wata shida. Duk abin da ga muna kawo muku a wata shida mu gaskiya muke faɗa.
Masha Allah.
Ba ƙarya muke faɗa ba. Muna faɗar gaskiya ne. Duk abin da kuke kallo muna so mu faɗakan ne, mu nuna al'umma ya kamata al'umma su zama. Saboda wannan al'ummar tamu ta Bahaushe da al'umma da yankin nan namu na ƙasashen Hausa yana buƙatar a rinka faɗakar da shi wasu abubuwa. Saboda Bahaushe da kuke kallon sa sahihin mutum ne, ingantaccen mutum ne, mutum ne mai inganci. Shi yasa to ina da kawaici, yana da kunya, yana da kara. Shi yasa da yawa akwai abubuwa da yake buƙata a rinka faɗakar da shi. To mu kuma duk abin da za mu faɗa ai gaskiya muke faɗa. Jama'a sai dai muna roƙonku duk abin da kuka ga cewar mun yi wanda ba daidai ba, muna buƙatar ku ci gaba da mana wannan saƙon da kuke kallo. Shi yasa muke karanta wannan saƙon naku. Shi yasa kuke kallon daraktan nan ya zauna kullum ta Allah burinsa shine duk ba abin da kuke turowa muna gani. Ni ina gani, shi yana gani, duka wannan tim din na wata shida suna ganin sakonninku. Don haka da tunaninku da tunaninmu da tunanin al'umma muke haɗawa muke samar da wata shida. Al'umma.
Ƙwarai kuwa.
Haka yi To isa shi mai gaskiya za ga kawo ɗan Ladi ina faɗar abu gaskiya yake faɗa.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa. Abubuwa suna Gaskiya ne to.
Eh, ba hasada ba ce.
To ku rubuta mana dai a comment section in kun yarda da abin da Baba ya faɗa. Idan kuma shi ma kawu Ɗan Ladi irin ɗan abin nan ne da dukiyar tunda tana hannun na kowa, yana ɗan jin zafi zafin abin da na kowa yake tunda ɗan uwansa ne.
Ɗan uwansa ne.
Amma yanzu a ce ya zo ya fara ƙoƙarin hure wa Zara kunne a ce ta yi wa na kowa wannan, ka gane? To ma da ya bari masu comment section su
Amma dai ina fata nan Allah ku ci gaba da shan Good Cafe.
Eh, a ci gaba da shan Good Cafe.
Ku sha Good Cafe, ku ɗauki Rannet, ku ɗauki kamfanonin da kuke kallo a gurinmu, kai akwai taliyar Indomie ma. Ku ci Indomie jama'a.
A ci Indomie.
Jama'a ci Indomie.
A sha Good Cafe.
Eh, a sha Good Cafe.
A sa data ta Rananet da sauran datoci da muke tallan su.
Alhamdulillah.
Eh, so abubuwa da yake faruwa shine comment na gaba ya fito ne daga hannun sun sako Sinskin of Kannywood is now included and Adam A. Zango. Muna godiya. Ummi Laila Sani ta ce ana comedy Zarar Ɗayar Chas. Kabiru Usman ya ce Allah sarki mai gida Zango ka ƙara mana darasi a rayuwa. Basiru Galmi ya ce salam, Allah ya ƙara mana son Annabi Rama, amin ya rabbi, Allah ya sa mu dace, Allah ya biya mana bukatun mu, amin. Dan Hausa ina yin ka. Daga nan sai Idris Gujiyawa ya ce assalamu alaikum, ya sa saƙon love, muna godiya. MD DJ GH ya ce wallahi ina tausayin Adam A Zango sosai. Mai Shago TV ya ce hakika wannan shiri yana ɗaya daga cikin shirye-shiryen da ya samu karɓuwa, musamman irin salon da labarin fim ɗin ya zo da shi. Bugu da ƙari ya samu 'yan wasa daidai labarin shirin. Allah ya ƙara ɗaukaka a madadin 'yan uwa abokan arziki na kafar Mai Shago TV. Hassan Hassan ya ce assalamu alaikum ya Rasulullah sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. Daga nan sai Aisha Umar ta ce ni fa abin da yasa kuke burge ni kenan, ba ɓata lokaci. Da 8 ta yi za ku sa mana complete, ba wani premiere ɗin nan. To muna godiya sosai. Fahad Musbawa ya ce muna matuƙar godiya director, Allah ya ƙara basira an mo ɗaukaka a gare ka, muna tare da kai. Dan Dadi ya ce wallahi mu kula da sallah akan lokaci. Sayyid Isufu Ali ya ce kai wannan shiri wata shida yana matuƙar nishaɗantar da ni, fatan nasara director.
Bashir Yusuf ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Darakta Dan Hausa, a kullum babu abin da za mu ce da kai sai addu'a, Allah ya kara gabanka da bayanka, muna jin daɗin Wata Shida. Muhammad Salim ya ce buri na Zango ya je neman yar uwar Zara. Dan Faila Sani ya ce Allah ya ƙara Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daraja. Laka Laki ya ce Allah ya ƙara basira da san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Halliru Usman ya ce wallahi wallahi kar ku kashe Sarki Ali Nuhu. To muna godiya da wannan kashe ni. Hashim Umar ya ce masha Allah, gaskiya muna jin daɗin darasin Dan Hausa, Allah ya biya ku. Umar bin Umar ya ce ni ma ba abin da za ku ce da ku sai dai kamar dai to na shati. Bashar Lail ya ce wannan fim ɗin wallahi to muna godiya Bashar. Ibrahim ya kasa ya ce wai baba, Allah ya cika maka burinka. Shaibu Sise ya ce Allah ya ƙara mana son Annabi. Salamat Usman ya ce gaskiya yanzu muke jin daɗin Wata Shida. Kuma insha Allah in dai da Adam A Zango a wannan shirin ba za mu gaji da ku ba. Kullum muna tare da wannan shiri insha Allah. Zakari ZBGK ya ce daga naku mai goma, gaskiya Hajiya Sarar Ɗahir, Hajiya Zara Ɗahir suna burge ni. Ina ma a ce gani ga su da zan yi farin ciki gaskiya. Jamil Idris Zobes ya ce muna jin daɗin kasancewa da shirin Wata Shida. Hussein Ridwan ya ce Allah ka zaunar mana da ƙasar mu lafiya, Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Abdulmalik Abi ya ce turka shi Ɗahir ka shiga hannu, ko dai kai ɗin ma mugu ne. Wata Shida duniya ne, Allah ya ƙara basira. Malam Adam ya ce duk wanda bai ji daɗin kama Zango ba ya min like. Usman Abdullahi ya ce kuma zan yi farin ciki in ka sanya wa masoyi na Surayya inkiyata, wallahi zan ji daɗin haka. Na Manga shine inkiyata, Allah ji kan matata Surayya. To muna godiya ba na Manga. Nazifa Halil ya ce wannan shiri kam datar mace ta ɗauki nauyin kawo mana shi. Saminu Ibrahim ya ce good morning my friends. BNB Blue ya ce ina kallon wannan fim ɗin saboda Adam A Zango. Isa Ali ya ce ya kamata Lailu ya dawo daidai. Ya kamata Ɗahir ya bayyana mata ko shi waye. Ya kamata Ɗahir a nemar mai matsaya ɗaya, mun gaji haka. To muna godiya sosai ga waɗanda suka turo saƙo a wannan rana. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya bar mu tare, Allah ya bar zumunci sosai da sosai. Ku namu ne, mu naku ne. Mu ci gaba da kasancewa tare kowane lokaci. To baba, saƙonka na ƙarshe.
To, saƙona na ƙarshe dai addu'an nan jama'a. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da taya mu da addu'a dan Allah. Za ku ga ne duk satin duniya. Duk satin duniya sai na ce ku ci gaba da taya mu da addu'a. Kun san ragon mutum ko sakarai wanda bai san me yake ba, shi yake zuwa ya nuna ya isa. Ya isa. Shi baya roƙon Allah ba kuma ya gaya wa Allah, yana jin isarsa ko iyawarsa ce za ta kai shi yadda yake so. Shi kuma Allah subhanahu wataala shakundum ne. Shakundum wanda duk abin da kake so sai ya ce ka roƙe shi. Allah ina ƙaunar mutumin da yake roƙonsa, wanda yake neman abu a gurin shi. To mu kuma sai muka ɗauki kanmu muka tura ga baki ɗaya, duk wani abu da muke nema a gurin Allah muke nema, kuma Allah yana biya mana, kuma yana ba mu. Kuma al'umma, addu'ar ku da irin bakin ku da kuke yi shi yana daɗa taimaka mana, muna samun wannan addu'o'i suna yin tasiri a jikinmu. Don haka babu abin da za mu ce muku sai godiya.
Sai godiya.
Darakto, duk wani abu da ka san idan ka san an yi maka ba za ka ji daɗi ba, dan Allah ka kai wani. Al'umma, wannan sako ne na kowa da kowa. Duk abin da ka san idan an yi maka ba za ka ji daɗi ba, dan Allah ka kai wani. Wannan abin idan mutane suka ɗauki wannan zai sa wannan rayuwar tamu ta zauna cikin salama, ta zauna cikin maslaha, ta zauna cikin jin daɗi da annashuwa, saboda kowa baya tunanin ya cutar da kowa. Wannan shine, darakto.
To, kamar kullum, kamar kowane lokaci, sunana Kamilu Ibrahim Fage, wanda kuka fi sani da Darakta Ɗan Hausa. Mai magana da ya gama zazzago bayanai na ilimi, na fikira, na dattaku, wanda bayanai ne wanda suke kunshe da hikima da kuma shekaru da aka yi gwagwarmaya a duniya. Amma mai hankali ne kaɗai zai gane. Duk abin da aka ce idan an maka ba za ka ji daɗi ba, to kar ka yi wa wani. Ka je ku zauna ku kalli maganar nan, za ku gane akwai hikima a cikinta. Jama'a, Wata Shida naku ne.
Ƙwarai kuwa.
Eh, naku ne.
Ƙwarai kuwa.
Don ku muke yi. Sannan kuma mun zage dantse. Mun tsaya wajen ci gaba da nishaɗantar da ku. Kamar yadda muke faɗa kullum, yanzu muka fara. Kuma abubuwa da yawa da za su dinga faruwa a cikin Wata Shida ba ku tsammace su ba, magana ta gaskiya. Domin ba irin fina-finai ne da kuka saba gani wanda kana kallon episode 1 za ka gane abin da zai faru daga ƙarshe ba.
Ina.
Wata Shida ba irin wannan Kuma kun sani cewa abin da yake faruwa a Wata Shida, kowane episode in ka zo sabo ne.
Ba irinsa ba ne.
Babu episode ɗin Da za ka zo na gaba ka ce wai ka san abin da zai faru a gaba.
Ƙwarai kuwa.
To haka Wata Shida yake. Haka aka gino shi akan ilimi na film making. Ilimi wanda mu ire-ire na 'yan bana bakwai mu ne muka zauna muka karanci ilimin fim na zamani.
Ƙwarai kuwa.
Ya ake shirya fim a zamanance.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Muka ɗora muku Wata Shida akan wannan doron. Saboda haka muna so ku ci gaba da yi mana addu'a, da Allah muka dogara. Sannan kuma ku namu ne, mu naku ne. Ku ci gaba da ba mu gudunmawa wajen ba mu saƙonni, likes, comment da kuma subscribe, domin daga cikin waɗanda suke kallon mu kusan mutum miliyan 1, har yanzu muna gani akwai kusan mutum 600,000 da ba su yi subscribing a wannan tasha tamu ta Muryar Hausa TV ba. To me kuke jira?
Ya kamata.
Haba 'yan uwa.
Ya kamata.
Eh, ba kwa so mu ƙara samun kuɗaɗe ne?
Ku yi liking.
Eh, ai da wannan subscribing ɗin naku da shi za mu ƙara samun kuɗaɗe. To da Allah ku yi subscribing, sannan ku dinga yi mana like, ku yi comment, yana ƙara mana ƙwarin gwiwa.
Ƙwarai kuwa.
Muna ƙara gane wani irin tunani kuke yi domin ganin abubuwan.
Ƙwarai kuwa.
Ku namu ne, mu naku ne. Wata Shida, Wata Shida, Wata Shida.
Wata Shida. Wata Shida, director.
Wata Shida.
Al'umma, Wata Shida.
Wata Shida.
Alkhairi ne.
Masha Allah.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi, zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Yabon gwani ya zama dole ne.
Ranonet, Ranonet.
Ranonet sun kware ne.
Ranonet, Ranonet.
Babban kai kai baban su ne.
Ranonet, Ranonet.
Koman kaya wuce nasu ne.
Ranonet, Ranonet.
Original gangariya, Ranonet kun gagara. Kowa ya jaraba, a rada sai ya zo ya yi tambaya. Shi ilimi kogi, Ranonet masana ne kan software. Gogaggu ne sosai, sun yi fice kan harkar duniya. Datar tasu da ƙarfi za ta yi aiki wani injiniya. Tun daga MTN, Airtime, Glo, 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO, WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Renonet, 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 gidan data, Renonet, gidan data.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi.
Ranonet gidan data, gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.